Shagalin bikin Aminu J Town. G-Fresh ya yi wa Sadiya Haruna habaicin bin maza a hotel, TikTok ta rikice. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine shagalin bikin Aminu J Town. A halin yanzu dai Aminu J Town ya angwance. Aminu J Town yana ɗaya daga cikin manya-manyan celebrities na Arewa a TikTok waɗanda suke aikata abubuwan da yake amfanan al'umma. Wato dai baya abu shi shi kaɗai, abubuwan da yake yi shine yana haɗawa da taimakon jama'a. To a kwana-kwanan nan ne dai aka ji cewa Aminu J Town ɗin ya angwance, sannan kuma wasu fayafayen shagalin bikinsa yadda aka ɗaura auren mun ɗauko sa za mu kunna muku ku gani. Amma kuma wani abun da ya ƙara jan hankali shine Aminu J Town kwata-kwata bai nuna matarsa ba har yanzu, wato dai duniya bata santa ba, sannan kuma auren cikin sirri yayi ba tare da an yi gayya ko an sanar ba. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai yau za a yafa duk barnan da na yi dukka.
Wallahi tas.
Wallahi an yabe.
Amma kun san abin da ya faru kuwa? Dukka za a. Sarkin mata, tsaya. Sarkin mata.
Sai ka faɗa mun wahalan da ka sha tukunna.
Na rantse da Allah, ni na ce ina son yarinyar nan aka aura Ni babu wani wanda zai mun auren dole.
Yawwa, ba ƙarya bane. Dala ɗauki wannan
Asali ma kawai dai na yi kwana ne saboda wasu 'yan matsaltsalu.
To da mun ka isa, ka isa mace, kai ka san darajar mace kuwa? Ka isa, ka isa daman, ka isa mace, mace.
Lazi ba su da adadi.
Da an kira shi. Da an kira shi.
Ya Ubangiji, to Allah ba ku zaman lafiya, Allah ba ku zaman lafiya, Allah ya baka ‘'ya'ya mata guda 12.
Amin dan Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
‘Ya'ya mata ai albarka ne.
Eh.
Manzo Allah ya ce duk mutumin da kaga Allah ya bashi ‘ya'ya mata uku, to ya samu kyakkyawar rayuwa a zamantakewar aure. In ya ba su tarbiyya, ya aurar da su, suka zauna gidan mijinsu lafiya.
Wasa kuma ba da kuke zagi.
Gaskiya mata, mata, musulunci ya daraja ku, addini ya daraja ku, maza, maza masu mutunci ma sun daraja ku.
Ya ce ba zai kara na biyu. Ya ce zai.
‘Yan mata, ku zo, ga maza a banza sai wanda kuka zaba. Ga maza a banza. Ga maza a banza.
Wallahi ba wai ba ne.
Ga maza a banza. Ƙarya ne wallahi, ba auren dole aka mai ba. Wallahi ba auren dole ba. Kun ga wahalar da yarinyar ta bashi? Kun ga wahalar da yarinyar ta bashi? Wallahi ba auren dole ba ne. Ga maza a banza sai wanda kuka zaba. Ba abin da zan ce wa Aminu J Town sai dai zan mai nasihohi da faɗa. Idan matarka ta ce ka yi, ka yi. In ta ce ka bari, ka bari. In ta ce zauna, zauna. In tana wanke-wanke, ka ringa ɗauraye mata. Zaman aure soyayya ne, ka wurga filo, ta wurga. Ta ɗau kwano. Wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine G-Fresh ya yi wa Sadiya Haruna habaici, amma kuma a sakaye, inda ya nuna cewa tana bin maza a hotel. Yanzu haka dai TikTok ɗin ta sake rikicewa. Wani faifan bidiyo da G-Fresh ya wallafa a shafinsa na TikTok ya bayyana cewa lalle matan da suke aure wanda kuma suke biye-biyen maza su bi a hankali domin duniya za ta koya musu hankali. G-Fresh dai ya yi hakan ne a wannan faifan bidiyo domin ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro saboda irin abubuwan da matan aure ke yi. Sai dai ta wata fuskar jama'a sun fassara shi kan cewa da Sadiya Haruna yake, domin kuwa in ba haka ba, in babu rami me ya kawo ga rami? Doma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon inda G-Fresh ya yi wa wata wankin babban bargo, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah, me faru? Jikin me faru? So kuna ganin dai abin da yake faruwa yawwa. Wannan izina ce ga matan auren da suke fita su bar mazajensu na aure suna marki ɗan uwansu. Wannan bidiyo naku ne, matan auren da suke fita suke itatuwa, suke marke kuma haɗe da kamfanin ɗan malele Join Up. Kun gane me faru?
So wannan maganan abin da is very very terrible, gaskiya magana kenan, gaskiya. So wannan mata an ce yanzu magana ake ta kashe handsome handsome guys. Mata suna ta kashe handsome handsome guys. So we have to be very careful. Wani mai gida na ya kira ni ya ce mini, "Kano State Material." Na ce, "Ranka ya daɗe." Ya ce, "To fa kashe irin ku ake yi yanzu. Saboda haka ka ba a hankali yawa ya ya ya, tunda ka san kamfanin Ɗan Malele yanzu ya yi daraja, ya danna kamfanin Marke." Bai faru. So ko mai mutum yake a duniyan nan, ƙarshe wallahi sai diminsa ta cika. Yauwa, ba kuma awa Allah wayo. Duk wanda yake, duk wacce take tunanin wai tana aiki a kamfanin Ɗan Malele kuma wai za ta yi wa Allah wayo, billahi lazi ta san sauran. Sai Allah ya yi yaga yaga da rayuwarta cikin salin alin, cikin nutsuwa. Allah sai ya yanzu kun ga wannan da ana zauna zaman zaman zama kawai kawai ta je ta kashe wancan in the name of the mijinta fa, da mijinta take soyayya da wani kenan. Ka tama dauran wannan kai yasa Marke duniya ne bura uwa.
Wai yau za a yafa duk barnan da na yi dukka.
Wallahi tas. Wallahi an yabe.
Amma kun san abin da ya faru kuwa? Dukka za a sarkin mata, tsaya. Sarkin mata.
Sai ka faɗa mun wahalan da ka sha tukunna.
Na rantse da Allah, ni na ce ina son yarinyar nan aka aura mun.
Yawwa, ba ƙarya bane.
Ni babu wani wanda zai mun auren dole.
Dala ɗauki wannan
Asali ma kawai dai na yi kwana ne saboda wasu 'yan matsaltsalu kawai.
To da mun ka isa, ka isa mace, kai ka san darajar mace kuwa? Ka isa, ka isa da Ka isa mace, mace.
Lazi ba su da adadi.
Da an kira shi. Da an kira shi.
Ya Ubangiji, to Allah ba ku zaman lafiya, Allah ba ku zaman lafiya, Allah ya baka ƴaƴa mata guda 12.
Amin dan Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
‘Ya'ya mata ai albarka ne.
Eh.
Manzo Allah ya ce duk mutumin da kaga Allah ya bashi ‘ya'ya mata uku, to ya samu kyakkyawar rayuwa a zamantakewar aure. In ya ba su tarbiyya, ya aurar da su, suka zauna gidan mijinsu lafiya.
Wasa kuma ba da kuke zagi.
Gaskiya mata, mata, musulunci ya daraja ku, addini ya daraja ku, maza, maza masu mutunci ma sun daraja ku.
Ya ce ba zai kara na biyu. Ya ce zai. Ayi
‘Yan mata, ku zo, ga maza a banza sai wanda kuka zaba. Ga maza a banza. Ga maza a banza.
Wallahi ba wai ba ne.
Ga maza a banza. Ƙarya ne wallahi, ba auren dole aka mai ba. Wallahi ba auren dole ba. Kun ga wahalan da yarinyar ta bashi? Kun ga wahalan da yarinyar ta bashi? Wallahi ba auren dole ba ne. Ga maza a banza sai wanda kuka zaba.
Wanda za a